Tawagan malaman addinin Musulunci da ke Najeriya, wanda ya haɗa da manyan malamai Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe da Dr. Mansur Sokoto da Sheikh Karibullah da kuma Sheikh Khalid, wanda yake jagorantar Jama'atu Nasril Islam, da kuma ɓangarorin ɗariƙa wanda ya haɗa da wato ainihin Sheikh Ibrahim Ɗahir Bauchi, yayin da suka yi jiran mikiya a ƙasar Nijar domin ganin an yi sasanci tsakanin sojojin da suka yi juyin mulki da kuma ƙungiyar ECOWAS da ke shirin kai musu hari a kwanan nan. In ba a manta ba, Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe da sauran tawagogin malamai har suka kama da Sheikh Dahiru Bauchi sun yi zama da Shugaba Bola Tinubu a nan fadar shugaban ƙasa da ke nan Abuja domin ganin an kawo ƙarshen wannan wato ainihin kace na ce da kuma cacan baki da kuma shirin yaƙi da ake ƙoƙarin yi tsakanin Nijar da kuma ƙungiyar ta ECOWAS. Sheikh Bala Lau ya yi ƙarin jawabi game da wannan zama. Jim kaɗan bayan wannan zaman da suka yi ne sai suka yanke shawarar cewa su tafi ƙasar Nijar domin zama da wa'annan sojoji da suka yi juyin mulki domin ganin an samu sasanci ba tare da an samu daman zubar da jinin kowane ɗan bawan Allah ba. A cikin wannan yanayi ne Sheikh Bala Lau ya bayyana zaman da aka yi tsakaninsu da wayannan sojoji. In ba a manta ba, wayannan sojojin ba su ba da daman shugabannin da aka aika musu a farko ba, ba su ba su daman ganin su ba, wanda ya hada da Abdulsalam, tsohon shugaban kasa, da kuma sarkin musulmi da sauran ire-iren su. Sun je sun dawo, ba su samu daman ganin nasu ba. Amma wannan karan su Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabir Gombe sun samu daman ganin wannan soja da ya hambare gwamnatin Bazoum, kuma an tattauna, kuma sakamako ya fita mai kyau, yayin da ake sa tsammanin za a samu sasanci da kuma ɗa mai ido a cikin wannan sulhu da kuma tattaunawa da kuma aka yi. Sheikh Bala Lau ya yi ƙarin bayani game da wannan yanayi da suka samu kansu na zuwa Nijar
Da za a samu zaman lafiya. Muka nemi a bamu dama mu tattauna da malumanmu da suke nan ƙasar Nijar, waɗanda ƙungiyoyin malamai daban-daban. Saboda haka mu haɗu da su, mu zauna, mu shawara, ko mu nemi saduwa da sabbin shugabanni na wannan gwamnatin ƙasa ta Nijar. Kuma shugabanmu na Najeriya ya bamu dama mu yi haka. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, sun ba da ƙofar cewa mu nemi yadda za a samu yadda za a yi sulhu. To wannan shine makasudin mu taso, kuma muka taso. Alhamdulillah, mai girma shi shugaban ƙasa na nan ya sanya prime minister ya karɓe mu, ya girmama mu tare da sauran maluma da ministoci da kusoshin gwamnatinsa, har airport aka karɓe mu. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala kan wannan girmamawa da suka yi mana. Sannan bayan an yi mana wannan, mun shigo mun tattauna tare da shi da sauran jami'ansa, kuma sun ba mu haɗin kai. Mun yi duk abin da ya kamata mu isar da saƙonni na haɗin kai, na zaman lafiya, na nasiha, na jan hankali. Addu'a muke yi Allah ya tsare Najeriya da Nijar kamar da aka san wannan tarihi yake, a samu cikakkiyar zaman lafiya, a samu aminci tsakanin al'ummarmu. Wannan shine babban abin da ya kawo mu. Kuma mu ma jami'an da suka zo daga Najeriya maluma ne manya, ƙungiyoyi daban-daban waɗanda ake girmamawa a Najeriya ake girmama su a nan ƙasar Nijar. Muka haɗu da kuma 'yan uwanmu maluma a nan, duk ana girmama juna. Irin karɓa da shugaban ƙasa ya mana da irin tattaunawa da ya mana, mun ji daɗi. Mun gane cewa in Allah ya yarda an buɗe ƙofar samun hanyar da za a yi sulhu. Saboda haka muna fata wannan ƙofar da Allah ya nuna mana aka samar da shi, su ma shugabanninmu na ECOWAS, in mun koma za mu sadu da shugaban Najeriya mu ce ga irin abin da muka tattauna, muna roƙo su duba su ɗauki matakin da ya kamata. Abin murna da farin ciki shine har waɗanda ba musulmi ba a Najeriya su ma ba su yadda a ɗauki mataki na yin yaƙi tsakanin Najeriya da ainihin wato Nijar ba. To muna fata wannan tattaunawa da muka yi, Allah ya sanya albarka mai yawa ciki. Muna fata za a ci gaba da addu'o'i. Mu a Najeriya da 'yan Nijar 'yan uwa ne, mu ci gaba da roƙon Allah. Allah maɗaukakin sarki zai samar mana da mafita da za kowa zai ji daɗi, kuma a koma kamar yadda ake da, a zauna lafiya. Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya sanya albarka.
Abin riƙewa da kyau a nan shine dai cewa da waɗannan manya-manyan maluma da kuma shugabanni na ƙungiyoyin addinin Musulunci na ƙasar tarayyar Najeriya sun yi wannan tattaki ne domin kawo tasu gudunmuwa ga al'ummar Nijar, 'yan uwansu a musulunce kuma a makwabtaka, tare da kawo gudunmuwa ga Majalisar Ceton Ƙasar Nijar ta CNSP domin a samu wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali a Nijar da ma Faɗin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka gabaki ɗaya.
Duk dai da bisa ɗari ga juyin mulkin da sojojin suka yi tare da tabbatar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, kun saurari president ɗinmu. Cikin president ɗin ECOWAS akwai Zille, shine na biyu a nan ECOWAS. Kuma shi mu ce yau dai alhamdulillah, wannan taron da muka zauna a yau muka tattauna akan wannan matsala da ke Nijar, yau dai muna da farin ciki, tunda cikin duk jama'an da muka taru mun samu rinjaye akan waɗanda ba su yarda a yaƙin nan ba a nan ECOWAS. To, kamar kan da president ɗin ya ce, President Zilli ya ce, shine mun tambayi shugabannin ƙasa su buɗe iyaka, kayan abinci ya shiga. Yau yanzu a Malanville muna da mota 1000, sun fi ma 1000 zan ce, da kaya na Niger, kuma 'yan Niger na Najeriya, kuma gashi ana ruwa. Na biyu, akwai wanda suka je suka sauke kaya, mutanen Benin sun fi 500, mota ta fi 500. Yanzu haka tana nan a Gaya, tana son ita ma ta shigo. To, don haka nan ina son dai mu yi ma al'umma magana, mu ce musu to alhamdulillahi, ina jin yau dai shi mu ce a wurin ECOWAS, na parliament ECOWAS, akwai nasara. Mun samu rinjaye 100%. Suna son a zaman an buɗe boda, an mai da Nijar wuta, kuma magana a ji a yaƙi babu ita. Dama bukatar mu kenan, kuma Allah yadda ina jin za mu je ƙarshen wannan magana. Muna kuma gaisuwa da malaman da suka tafi yau Nijar, suka yi zama da sojoji akan ai sulhu cikin wannan harkan. To alhamdulillah, alhamdulillah, salamu alaikum.
Mai wa'azi ya saba a ɗaure shi ko a kashe shi ko a yi duk abin da aka saba yi. To wallahi, a matsayinmu na almajiran marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wallahi billahi, in dai muna raye, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa, wallahi billahi, duk wanda ya kuskure, wallahi za mu fito mu gaya masa.
Allahu akbar.
Ba wani mutumin da muke shayi ko shakka, domin abincinmu bai ƙarƙashin shi, mu abincinmu yana gurin Allah ne. To ke ECOWAS, don iyayenki, ga umarnin Allah.
Allahu akbar.
Allah ya ce: "Wa in ɗa'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma", ku yi sulhu tsakaninsu. Sai Allah ya ce: "Fa in bagat ihdahuma alal ukhra", in ɗaya ta ƙetare iyaka akan ɗaya, "faqatilul lati tabghi", to ku yaƙi wadda ta yi bagayu akan ƴar uwarta, hatta tafi a ila amrillah, har sai ta dawo ta bi umarnin Allah. Fa in fa'at, in ta dawo, fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu.
Inna Allah yuhibbul muqsitin.
To ku yi masu adalci, ku daidaita tsakaninsu, a karanta ma kowa nassin hadisi da na Alƙur'ani, domin inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son waɗanda yake masu adalci. Me yasa aka ce ku yi haka? Domin innamal mu'minuna ikhwatun, kadai kurin waɗanda yake ‘yan uwan juna su ne muminai. Saboda haka fa aslihu baina akhawaykum. To don me za a zo da rana tsaka a haɗa mu faɗa da Nijar? Ma'ana, kada ku yi gurin haɗuwa da abokin gaba. Ba ina nufin mutanen Nijar abokan gabanmu ba ne, amma dai in aka haddasa yaƙi tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, to maimakon soyayyar da take da ɗaɗɗiya tsakaninmu, to an mai da mu abokan faɗa, an mai da mu abokan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tatamannau liqa al'adu", kada ku yi gurin haɗuwa da abokin gaba ko maƙiyi ai faɗa. Ku roƙi Allah mai girma da ɗaukaka zaman lafiya. In ko har yaƙin ya zo ba makawa, to ku yi haƙuri, ku mai da al'amarinku zuwa ga Allah, kuma ku tsayu tsayin daka, Allah zai ba da mafita. To, wai sai aka ce ta dalilin an yi juyin mulki A Nijar an gusar da Bazoum, sai aka ce wai ya kamata ECOWAS ta zo ta auka wa Nijar, wai dole sai an dawo da tsohon shugaban da aka dakatar. To, ni dai daga tasowa ta har zuwa yau, 'yan shekarun da Allah ya nufa nike da shi, ta bakin Malam Muhammadu Awal Jika, ban taɓa ganin inda aka yi juyin mulki, sojoji suka anshi mulki ba, aka ba su haƙuri, aka lallashe su, kuma suka dawo da tsohon shugaban da suka yi ma juyin mulki, kuma aka ci gaba da zama lafiya. Ban taɓa gani ba. Amma ga ɗan uwa Sheikh Aliyu Alhafiz, mejo ne a soja, shugaban majalisar malamanmu ne na nan Igabi Local Government. Ban sani ba, kila tun da shi soja ne, kila ya taɓa iske wannan ƙadiyar. Ba taɓa yi ba. In sun yi haka sun kashe kansu. Idan suka ce sun yadda sun dawo, to suna yin wannan, shi kuma shugaban ƙasan yana hawa, ƙarshenta duk wanda yake da hannu a kai, ƙarshenta kashe shi za a yi. To sannan abinda mutane suka kasa ganowa, idan aka ce za a yi yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya, to tankokin yaƙin da gwamnatin Najeriya za ta girke da ECOWAS za ta girke su ne a kan bodojinmu. Nan in ka yi nan wajen Kebbi, Kamba ita ce kan iyaka da Nijar. Tsakanin Kamba da Nijar ba a fi kilomita 5 ba. Idan aka zo ana faɗa, duk mutanen Kamban nan da waɗanda ke makwabtaka da su za a tattake su ne, ko dai da bama-bamai, ko da bindigogi, ko da tankan yaƙi da za a je a girke a gurin. Idan ka gangaro wajen Jibiya, Jibiya ta yi iyaka da Nijar ta boda. Jibiya, daga Jibiya zuwa shiga cikin Nijar bai fi kilomita 25 ba. In ka ɗauki Sokoto, daga cikin Sokoto zuwa bodar shiga Nijar, Illela, kilomita nawa ne? Idan ka dawo ɓangaren Daura, daga cikin Daura zuwa Kwangwalan zuwa faɗawa cikin Nijar kilomita nawa ne? In ka dawo Jigawa, daga Jigawa zuwa shiga cikin Nijar kilomita nawa ne? In ka koma Maiduguri, har ila yau Nijar ta yi iyaka da Maiduguri, kilomita nawa ne? In ka tafi wajen Taraba, ta yi iyaka da Taraba, kilomita nawa ne?
Yobe.
Ga Zamfara, ga Yobe. To kun ga in aka ce za a yi yaƙin nan, to arewa ce za a tattake ai kace-kace da ita. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tatamannu liqa al'adu. Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, idhal taqal muslimani bi sayfayhima alqatul wal maqtul fin nar. Idan musulmi guda biyu suka yaƙe ƙeniya tsakaninsu da takubba da makamai, da wanda ya kashe da wanda aka kashe duka za a sa su wuta. Sai mai tambaya ya ce, ya Rasulallahi, haza huwal qatilu, fa ma balul maqtul? Ya Rasulallahi, wannan fa shi ya kashe, to meye laifin wanda aka kashe? Manzon Allah ya ce, fa innahu harithun ala qatli sahibihi. Ai shi ma ɗin ya yi kwaɗayin da ya samu damar shi zai kashe wancan, damar ce bai samu ba, shi aka kashe shi. Huɗubar bankwana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, Yana cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada ku koma ku zama kafirai bayana, wannan ya doki wuyan wannan, wannan ya doki wuyan wannan. Manzon Allah ya hana. Wani hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufurun. Zagin musulmi fasikanci ne, yaƙaci kuma kafirci ne. To mu musulmi, hatta yanda ake rabon faɗa sai da Alƙur'ani ya koya mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Fa in fa'at.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين.
Akwai sauran aya a gaba.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, Allah ya ce wa in ɗa'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Idan ɓangarorin musulmi biyu suka yi yaƙe ƙeniya, wannan ya yaƙi wannan, wannan ya yaƙi wannan.
Fa aslihu bainahum.
To sai Allah ya ce to a samu wasu waɗanda ba su cikin yaƙin. Bari in kwatanta da ECOWAS. Koko?
Na'am.
To ke ECOWAS, don iyayenki ga umarnin Allah.
Allahu akbar.
Allah ya ce wa in ɗa'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Sai Allah ya ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra, in ɗaya ta ƙetare iyaka akan ɗaya, faqatilul lati tabghi, to ku yaƙi wadda ta yi bagayu akan ƴar uwarta, hatta tafi a ila amrillah, har sai ta dawo ta bi umarnin Allah. Fa in fa'at, in ta dawo, fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu.
Inna Allah yuhibbul muqsitin.
To ku yi masu adalci, ku daidaita tsakaninsu, a karanta ma kowa nassin hadisi da na Alƙur'ani, domin inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son waɗanda yake masu adalci. Me yasa aka ce ku yi haka? Domin innamal mu'minuna ikhwatun. Kadai kurin waɗanda yake ɗan uwan juna su ne muminai. Saboda haka fa aslihu baina akhawaykum. To don me za a zo da rana tsaka a haɗa mu faɗa da Nijar? Nijar ɗin nan, tsakanin Nijar, idan mutum ya karanta Infaqul Maisur na Sarkin Musulmi Bello, za ka gane da Nijar da Najeriya ƙasa ɗaya ce, da gangan aka raba mu biyu. Addininmu ɗaya, yanayin siffar jikinmu ɗaya, yanayin yadda akwai Fulani a Nijar, akwai Fulani a Najeriya. Akwai Hausawa a Nijar, akwai Hausawa a Najeriya. Ba mu da bambanci, kuma su kusan 95 bisa ɗarin mazaunan ƙasarsu ma gaba ɗaya musulmi ne. To ke Muslim Muslim ticket, kya je ki yaƙi ƙasar musulmi?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wani irin ɗabi'a ne wannan? Wani irin musulunci ne wannan? Na san shi mai girma shugaban ƙasa Tinubu bai jin Hausa, ni kuma ban jin Yarabanci. Koko? To amma dai a samu wani cikin jami'an tsaro, kun ga cikinmu nan gurin Ina ko rantsuwa ne da Allah ba zan kafara ba, akwai DSS a cikinmu, jami'an tsaron da suke ɗaukar rahoto su kai ma gwamnati. To da Allah ku gaya ma mai girma Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, mu 'yan Najeriya ba mu zaɓe shi don ya jawo mana faɗa daga ƙasar waje ba. Cewa aka yi akwai abubuwa guda biyar wanda aka ce shugaba ya kare wa al'ummarsa. Na ɗaya, ya kare masu mutuncinsu tun daga zagi ko duka ko zunguri ko wani abu mai kama da wannan. Na biyu, ya kare masu dukiyarsu da ɓarawon zaune da na tsaye da mai haɗa satar, ka yaƙe shi. Na uku, ka tsarewa mutane hankalinsu. Na huɗu, ka tsarewa mutane nasabarsu. Na biyar, ka tsarewa mutane addininsu. Cikin abin da aka lissafa ɗin nan, ina magana jawo faɗa tsakaninmu da wata ƙasa?
Babu.
To ya ku sanatoci da 'yan House of Reps, mulkin Oka sun ce tun daga nan Jaji, wai mu duk ba 'yan Najeriya ba ne, wai duk gaba ɗaya su Jaji, Zamfara, Sokoto, Kebbi har zuwa can. To kila wannan ajanda ce ake so a sake dawo da ita. Ya kamata ku yi tunani a kai. Ko kuma 'yan siyasa makafi, 'yan siyasa iri-iri ne, akwai masu siyasa a makance, su ba addininsu ba ne damuwarsu, su siyasar su ce damuwarsu. To mu muna siyasan nan ne ala basirati. Mu babu wani mutumin da za mu goyi baya ya zo ya wargaza arewan nan da su Sardauna suka yi ɗawainiyar kafa ta da gina ta, wallahi ba shi. Kuma mai wa'azi ya saba a ɗaure shi ko a kashe shi ko a yi duk abin da aka saba yi. To wallahi a matsayinmu na almajiran marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wallahi billahi in dai muna raye, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa, wallahi billahi duk wanda ya kuskure, wallahi za mu fito mu gaya masa.
Allahu akbar.
Ba wani mutumin da muke shayi ko shakka, domin abincinmu bai ƙarƙashin shi, mu abincinmu yana gurin Allah ne.
Allah.
اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabin mu, annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu da shugabanninmu na addini. Allah, muna roƙonka ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana. Damuwoyinmu Allah muna roƙonka ka gusar da su daga gare mu. Wannan yaƙi da aka ke nema a jawo mana shi da ƙarfi da yaji, a haɗa mu faɗa da 'yan uwanmu musulmi, Allah ka kau da wannan tunani.
Amin.
Ya Allah, duk wanda yake neman ya jawo mana fitina a Najeriya, Allah mai girma da ɗaukaka, muna roƙonka Allah ka mai da shi gefe a shugabanci, sai dai ya ga ana yi.
Amin.
Allah kai mana taimako, kai mana jagora. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Isal kazzabu allazi yuslihu bainan nasi, ba maƙaryaci ba ne wanda zai yi ƙarya ya sulhunta mutane, ba a ɗaukar shi a matsayin maƙaryaci. Fayunmi khairan, abin da yake nufi kawai alheri yake nufi ya samar, aw ya qulu khairan, ko kuma ya faɗa alkhairi. An fahimta? Ya halatta ya ƙarya kenan ko? Ya za mu yi ƙarya? Bari mu haɗa da hadisin ƙasa sai ban ma'ana bara sai mu haɗe su. Wa fi riwayat Muslim ziyada, A wata ruwaya na Muslim ma an samu ƙari, yace qalat walam asma'ahu yurakkisu fi shay'in. Ban taba ji manzon Allah yayi sassauci kan wani abu ba mimma yaquluhu nasu, cikin abin da mutane ke fara, illa fi thalathin. A abu uku annabi yayi umarni, yayi sassauci in kai ƙarya ba laifi. Ta'ani alharb, wajen yaƙi idan mutum yayi ƙarya shi ma ba laifi. Wal islahu bainan nasi, da sulhu tsakanin mutane in kai ƙarya tsakanin wajen yin sulhu ba laifi. Wa hadisin rajulu imra'atahu, da labari da mutum zai tsaka hirar da zaka yi da matanka, a cikin hirar sai ka je ƙarya, shi ma me ba laifi. Wa hadisin imra'ati zawja, ita ma macen ta dan jeho ƙarya dan ta bunƙasa soyayya, ba laifi. Ba ina dafa tsakanin budurwa da saurayi ba, wanda haram. Mata da miji aka ce yawwa. Budurwa da saurayi wannan tantagariyar iskanci ne, haram ne. Amma tsakanin mata da miji, to su mata lokaci sai da ƙarya ake zama lafiya. Ko ba haka ba ne? Mata sai da ƙarya. To ya za a yi ƙarya wajen yaƙi? Eh? Ya za a yi ƙarya wajen yaƙi? Kamar tauriya ake cewa. An bayanta? Za ka yi cewa nan za ka yi, nan za mu bi, sai ka yi nan. Annabi ya taɓa yin haka. Za a fita yaƙi. Sha annabi ya ce, har sahabbai suke cewa babu wata yaƙi da annabi zai fita face sai ya yi tauriya, saboda a ɓadda kama. An fahimta? A yi ɓadda kama, a sa abokan gaba cikin ɗimuwa, ba laifi. Wata rana annabi ya ce nan zami, ana tashi kuwa sai aka yi nan. Saboda idan ya faɗa ce nan ɗin zai kuma aka yi, akwai munafukan da za su faɗa su je su zaga su ce to kun ga hanyar nan, to nan za a biyo, ku shirya. To shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya cewa nan za a yi, amma ba nan za a yi ba. Ana tashi sai a yi nan. An bayyanta? Shikenan. Wannan ƙarya ne amma ya halatta. Ka faɗi sabanin abin da ka faɗa, amma me kun yi haka ne don ku ɓadda kama wa abuwa abokan adawa, abokan gaba. To irin ƙarya a irin guraren nan ba laifi. Kuma an biyo wani za a kashe shi, kamar yadda na faɗa, an biyo wani za a kashe shi kuma laifin shi bai kai matsayin kisa ba, ya halatta kai ƙarya ka ɓoye shi, kar ka bari a kashe shi. Mun karanta sati wannan a karatun baya, wanda kenan akan yaƙi kenan. Sannan sulhu tsakanin mutane shi ma sai ka fahimci in dai gaskiya za ka faɗa 100% sulhun ba zai yiwu ba, sai ka hada da ƙarya. To ka hada da ƙarya. An fahimta? Misali, ka je wajen wani sai ka ga sun yi faɗa da wani ɗan abokinsa, sun yi kace kace, ɗaya ya ce ba shi ba ne, ba da ba ka har abada, ɗayan ma ya ce ba da ba ka har abada. Kai kuma kana ganin cewa rabonsu ba alheri ba ne, zamansu a dunkule shine alkhairi, rabuwan nasu zai iya haifar da matsala, zai haifar da ci gaba. In kasuwanci suke, kasuwanci zai watse saboda ruwansu. In harka addini suke, addinin zai samu matsala saboda rabuwansu. Ko ba irin wannan ya halatta ka je ka sami ɗayansu ka mai nasiha. In ka ga dama kawai sai ka murtuke ka ce a daga wajen wani nake yanzu nan, ko ba daga wajen da shi kake ba. Na ji labarin ku yi faɗa amma daga wajen shi nake, wajen shi ma na fara zuwa. Yawa, wajen shi na fara zuwa. Da na je na same shi mai magana, wallahi na ji ya da na mai nasiha jikin shi ya yi sanyi. An fahimta? Wallahi har ma yake gaya min yayi nadama abin da ya maka. Eh, an fahimta? Yayi nadama. Shi da ma zai haɗu da kai yanzu Allah ya gaishe ka zai. Ya ce wallahi sharrin shi dan ne. Amma wannan hakikan haka kun yi haka da shi? Ba ku yi ba. Ba ma ka je wajen shi ba. Amma kana gaya mace cewa ka je. Ya ce sharrin shi dan ne. Saboda haka shi Allah inda zai gangama haƙuri zai baka. Akai zuciya ne yasa. To in ya hau fushin shi ya hau 100, to insha Allah 80 zai sauka. Ko an fahimta? Aka je ya sauka, ba matsala. Shi ma sai fara wani sake-sake. An fahimta? To kana fita kar ka bata lokaci, yi wajen wancan. Sai ka je ka same shi ka ce to daga wajen wane nake. Sai ka sake maimaita mishi irin abin da ka faɗa ma wancan. Ai kun yi faɗa, ai wanan nan Wallahi tallahi ya sha jinin jikinsa. Ya ce wallahi shi bai ma san me ya ɗauke shi ma ya zo maka wannan rashin mutuncin ba. To wallahi ya tuba. Ya ce da za ku haɗu yanzu ma gaishe ka zai yi, kuma ya baka haƙuri cewa komai ya wuce. Tsakaninka da Allah sun haɗu ya za su yi. In kai wannan shirin, wato ka tabbata ta shiryu da kyau. An bayyana? Eh, ka tabbata ta shiryu da kyau. Kar ka je ina ba ku liket ne. Ta yadda to ai ka san musu mutane munafinci suka iya. Su sun iya rabawa amma ba su iya haɗawa ba. Sun san duk yadda za su yi su raba mutane su haɗa su faɗa, amma fuskan ya za a haɗa su su zama tsintsiya ba yake da ba a sani ba, saboda alkhairi ne na shedan bai su. Ina mai rantsi maka da Allah, in ka shirya abin da ke ko suna haɗuwa ringuma junansu za su yi. Sai ka ji dai koya maka assalamu alaikum, shikenan. Kowa za ka koya haɗa koya, akalla ko da ba su gaisa ba dai, to sai ka ga dai ba wannan rigimar da gabar. Akwai sulhun da kai wallahi ba zai yi ba sai ka hada da ƙarya, sai ka hada da shiryayye ƙarya. To in kai wannan, annabi ya ce baka wa Allah laifi ba, yawa ƙaryarka ta yi kyau. A yanan ne ƙarya take halasta. Amma ka tabbatar da kayi ƙarya.